Halal ne tsakanin mata, amma a wannan zamani, ko in ce a yanzu, mata sun ɗauki kishi a matsayin ko a yi rai ko a mutu, wanda ya sa hakan suka zo suna halaka, wasu matan suke halaka kishiyoyinsu, wasu har ya kai ga saboda zaɓar zafin kishi suke halaka mazajensu. A dalilin wannan ne muka kawo wannan sharhi, ko in ce wannan maudu'i ta sharhi akan zafin kishi. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni har kullum mai gabatarwa, Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya muka kawo muku sharhi akan zamantakewar aure da ma soyayya ga baki ɗaya. Kuma yau muna da babbar bakuwa, ba babbar bakwata bakuwa bace illa Malama Salamatu Ahmad Amiran Gwarin Fabrikan ke Mamati, inda muka fi sani kike da ni.
Assalamu alaikum wa alaikum salam.
Amu alaikum salam. To kafin in dai fara gabatar da kaina, kin ji yadda na fara magana akan zafin kishi, wanda abin da ya kawo mu kenan yau, sharhi za mu yi akan zafin kishi. Abin ne ya fara kai wani irin mataki da in ba an ɗauki mataki da wuri ba zai iya fin haka.
Dole a masa takara.
To wai me kike tunani ke ja wannan zafin kishi tsakanin mata a yanzu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum salam.
To kamar dai yadda aka saba ganin mu, mukan ɗan faɗi abin da Allah ya ɗan hore mana ne. Kafin in fara komai, dole ne zan roƙi tuba, afuwan ga duk wanda za su ji ni. Don ɗan adam azizi ne, dan sharri da zan ba da akwai wanda za su ɗan ji daɗi, maybe akwai wanda ba za su ji daɗi ba, amma ina neman gafara, na tuba. Zan dai faɗi abin da na sani a matsayina na uwa. Kishi, zafin kishi a gaskiya a musulunci zafin kishi haramun ne. Zafin kishi, amma kuma ita kishi halak ne. Sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗi, duk namijin da bai da kishi matarsa jaki ne, matar da bata kishin mijinta jaka ce. Ma'anan wannan kalma da ya faɗi shine ba yadda za a yi kana da abin da kake so ka ji daga wani ya zo kusa da shi baka ji ka taɓu ba.
Haka.
Especially misali a ce ina da kawa aminiya, saboda tsabar santa da nake so, wani abu a kishi wani abu ne cikin zuciya, yana cikin hantar rai. Ina da kawa da nake santa aminiya, duran da na ganta da wata sai na ji ras. Kawa ma aminiya kenan, mace ma Bare miji, abinda Allah ya haɗa, abun rayuwa, abun jin daɗi.
Bare miji.
To gaskiya ina so in kira mata, tsananin kishi in ta yi ƙarfi haramun ne.
To ba Mamati, kina tunanin akwai iyaka da ya kamata a musulunci mace ta kai a kishinta?
Yes.
Ko za ki yi mana bayani akan haka?
Kafin in fara, ina kira ga mata. Dole ne mu zo mu san akwai limit na kishi. Yanzu misali in kishi ta yi tsanani har na ji miji na kar ya ƙara mata bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce masa yayi biyu, yayi uku, yayi huɗu. In ban yadda da wannan ayar ba, Allah ne da kansa ya faɗa, ya ba umarni wa sahabbai da annabawa su yi aure. In na ce ni kar a yi mun, inda an mun ni ma da ba za a aure ni ba. In ina da baya kuma wannan kishi na zai sa ba za a aure baya ba. To ashe dole in takaita. Dole in takaita kishi. Zan ji dai ina son mijina, amma in ya kawo min wata sai in ce to yadda aka kawo ni haka aka kawo ta, kuma bautar Allah ne. Na gwammaci mijina ya yiwo min kishiya mu yi ta ɗan kishin akan in je yana nema a waje. Don nema a waje ya ɓarnace ni, ya kawo min cuta. In ya auro min na halak sai in daure mu zama abokan zama. Ni na yi kishiyoyi amma ba na ce kishiya, sai in ce abuyar zama. To mata, akwai limit na kishi gaskiya. In kishi har za mu yi shi ya kasance muna ɓarna, to wannan kishi ya tashi daga sunan kishi, ya zamo rashin imani. Shawara kuma da nake gaya mata don mu samu limit na kishi, mu zamo masu yawa addu'o'i, muna roƙon Allah bayan sallah, ya Allah ka rage mun kishi. Ina da addu'o'i da wani malamin mu ya taɓa bamu, it's been long, kuma ba ni da haddata a kaina, kuma ba ni da paper da na zo da shi, don ya taɓa bamu wata addu'o'i da mata ya kamata muna yi don mu rage kishi. Ba a so mace ta zama ba ta da ita kishi, amma a rage. Menene a rage? Don kar kishi ta zama mai ƙarfi har ki je ki destroying. Don kuma abu da ake destroying ne sai ka je ka halaka yar uwa. Kin ga kishin ya wuce abin da ake nufi. Mata kuma ina son gaya musu menene kishi. Kishi ba wai namiji ya shiga ɗakin kishi kina tunanin me za a yi a ɗaki ki ji haushi ba. Kishi shine yadda kika yi kwalliyar nan, sai in ji kai ba zai yiwu ba wannan kwalliya ta kalli mai gida ita ɗaya ya kalle ta, ni ma sai na koya. Tafiya take tana diri diri, sai in ce ni ma sai na yi diri diri don mai gida kar ya kalli wata. Kina shi ne ba kishin. Wallahi shine kishin. Me ta iya in iya in fita, menene ba miji bai so take yi ni
Abu ne da ya ta'allaka zamantakewar aure ya kamata
abin da ya zama zamantakewa aure dai kawai ke ki ƙoƙari ki koya ko ki fita. Miji in ya leƙa ya ganta, in ya ganki sai ya ji ke kike fawa. Shi ne kishi.
Bayan wannan duk wani doke-doke, wani kone-kone, wani kashe miji, wani kashe ɗan kishiya, wani kashe kishiya, gaskiya ina kira ga mata mu haƙuri, ai haƙuri. Daga kaga abun ya taso kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk matar da ta ki kishi ya buge ta, za ta je ta yi ana. In a tsaye take ta zauna, in a zaune take ta kwanta, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sai ya sauka mata zuciyar nan da ya taso shi dan yake ce aiki da ita za ta yi barna. Kuma in ta yi wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta dan kwanta ko ta dan zaunu, za ta samu nutsuwa. Sai kiga Allah ya kauda shedan. Shedan ne duk abu da kika ga irin wannan, shedan ne. Kuma in ba ka yawan cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din, kullum kana cikin fitina, baiwa Allah. So ina kira ga mata, wannan kishi mu kawo limit. Dole ne dai miji in Allah ya tsaga matarsa ce sai ta iya aura. Mu bar gani muna kishi muna zuwa gun bokaye, in ka je miji ya fasa aure, wallahi malamin nan sai na biya shi. Ba malami ba ne, ba matarsa bace. Don daga zarar Allah ya ambaci mijinta ne, matarsa ce, ya ɗauro auren ya saukar da shi sararin duniya, ko a gidan biki ko a gidan wasa ko a makaranta ko a kasuwa, sai sun haɗu kuma sai ya aura. To tun da mun san da wannan, Allah ya riga faɗi duk komai shiga ya ce kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. To me zai sa mata za mu ta wannan abu har ka je ka ɗauki haƙƙi ka kashe wani?
To mama, ina wannan zancen da ake cewa, ina gaskiyar zancen nan da ake cewa wai in uwar gida tana zaune gidan ita kadai a gidan mijinta, kuma miji na neman ya ƙara aure, in ta ga ba za ta iya riƙe wannan kishin ba ko kuma tana da zafin kishi ba za ta iya lallashin zuciyarta ba, ya halasta ta bar gidan mijin ta bar shi ya aure?
Na yadda da wannan magana, na dawo kanta da kyau. Dan duk abin da za ka iya zame barna, menene amfaninsa? Auren nan kuma sunna ce mai ƙarfi, ba farilla ba ne. In kina gani za ki zo ki yi aikin da ba shi ba ƙarƙashin sunna, ba gara kin bashi ba. Na yadda da wannan magana. Duk matar da ta ga Allah ya yi zuba mata ko ta zuba wa zuciyarta kishi mai tsanani da ba za ta iya zama da kishiya ba, akan a kawo kishiyar ta yi irin wannan irin barna, an kashe wannan, an kashe wannan, gara ta nemi sauƙi da dalilai. Ba kyau dai mace ta ce miji sake ni, amma a wannan irin hali in ni ce na ga zuciyata da zafi, kishi na da ƙarfi, na yi addu'o'in ban gane ba, zan iya fitowa fili in ce mai gida, na san ambaton kishi da saki ka sake ni haramun ne, amma yau wannan haramun ina so ka tausaya mun don zuciyata za ta zo in aikata wani abu. Kin ga ilimi ne, miji mai ilimi, ita ma mai ilimi, kin ga ai aiki na fahimta. Kin ga ya mata wannan saki, ya mata da dalili don tana gudun abin da za ta zo ta aikata. Kuma kin san mu mata muna da rauni, a tausaya mana, muna da rauni. Abin da namiji zai ɗauka ya haƙuri for long, mata lokaci kaɗan sai ta ɗauki action, sai ta ɗauki mataki, saboda mu raunanannu ne. Ko ki fahimta ba? Amma in a maganar kishi, maza sun fi mu kishi. In ba don maza sun fi mu kishi ba, misali a ce za a haɗa namiji ya mace ta auri maza guda huɗu. Bebi na, da safiya sai kin je kin samu wani namijin yankekke. Don me? Namiji ba zai bar ɗan uwansa ba, don su an zuba musu kishi, sai aka zuba musu juriya. Mu an zuba mana kishi, mu mata bai kai na maza ba. Don shi yasa ake haɗa mu mu huɗu, mu uku. In aka haɗa namiji biyu uku su yi zaman aure, da safiya za a samu gawan wani, because nasu is higher, nasu da zafi. Kin fahimce ni? Sai Allah ya ba su nutsuwa don maza ne. Mu kuma na mata bai kai nasu ƙarfi ba, sai Allah ya ba mu rauni. Shi yasa za mu iya komai kawai sai bayan mun gama mu yi nadama. Ina kira ga mata mu haƙuri, ina kira wa maza su ji tausayin mu, su ma su yi haƙuri da mu, don auren nan bauta ce ta Allah, kuma abu ne na mutum biyu. Kar mu ta ɗiban laifuka yawanci mu kai wa maza, ko mu ɗebi laifuka mu kai wa mata. Duk wani namiji ya san yadda zai ɗauki haƙƙoƙin gidansa ya kamanta adalci. Ita mace ta kuma san yadda ta ɗauki ɗawainiyar cikin gida, ita ma ta kamanta adalci wa miji da kishiya. To in ana wannan akwai limit.
To Mama T, a satin da ya wuce akwai wani mummunan labari da ya same mu akan kishiya ta je ta kashe, ta bi amaryarta har gida ta kashe ta. Bayan kashe ta, ta yi ta banka ma wutar ta gidanta wuta saboda dan a ce ta ƙone ne ko wani abu, duk a matsayin zafin kishi. Ko kina da abin da ko kina da wani tsokaci ko sharhi da zaki iya mana game da haka?
Subhanallah, ba abin da zan ce sai dai subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kuma Allah Ubangiji ya kare mu da faruwar wannan abu gaba. Duk gaba ɗaya al'ummar musulmi muna roƙonka ya Allah, mata da maza, ka ba mu haƙuri, ka kuma zuba mana ruwan sanyi a zukatanmu lokacin kishi. Saboda ba ɓangaren mata ne kaɗai ba. Akan samu namiji shi ma ya bankaɗe matarsa da duka ta mutu, akan samu ya murɗe ta ta mutu, akan samu kuma mace ta zuba miji ruwan zafi, mace ta zuba miji acid, duk ana samu. So kiran da nake ga duka ɓangare guda biyu, maza a ƙara haƙuri da mu. Duk abu in ya faru muka ga za mu yi irin wannan barna da yake ta bin duniya yanzu, har ya zo ya zama yawanci ma za a ce kamar ma rashin adalci ne. Don wannan ba za mu danganta shi a har kishi ba.
Don in kishin haka ake yi, mata ta kashe miji, miji ya kashe mata, da an ce an haramta aure. In dai za mu zo domin aikin Allah, Allah ya ce mu zo mu raya sunnan manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wurin raya sunnan mun gagara bauta da aiki raya sunnan, mun zo muna aikin halakar da juna. Menene amfani? Kin ga sunnan ta kau. Tunda in ba za mu haɗu mu yi sunnan ba, rashin yin ta shi ya fi alheri. Yes, akan irin wannan. So ina kira da abin da ya faru, mata, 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 mu ta gaba zuciyarmu da nisa, mu yi haƙuri. Tun da ƙarƙashin mazan nan muke, wani abu in namiji ya miki ɗaya biyu ko akan kishiya ne, ki kauda kamar yadda nace, kina yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi za ki samu sauƙi. Za ki samu sauƙi. Sannan a ranki ki kudura kishiyan nan fa abuyar zaman nan nawa ba kishiya bace, abuyar zama ta ce. In kika ga kin ganta haushi ya kama ki ko miji ya mata wani abu kin ji haushi, sai ki ce kai Allah dan haƙura, don yau in ban da lafiya wannan abuyar zama ta ko ba gidanmu ɗaya ba za ta ɗauki ɗawainiyar ‘'ya'yana kafin in warke. Ko tafiya ne ko ba gidanmu ɗaya ba, ‘'ya'yana za su je gidan abuyar zama ta su ci abinci, ai dai ta ɗauke mu wani ɗawainiya. Kin ga in muka ɗauka cewa abuyar zama abun zama ne, Allah ne ya ce auro ta, an auro ta, kina bautar Allah, ita ma tana bautar Allah. Don ita ba ta zo zaman banza ba ne, yadda kike neman lada ita ma lada ta zo nema. Kin ga ina kira ga mata mu ta kai zuciyarmu da nisa, mu ji tsoron Allah, kuma abin da mazajen mu suke yi mana mu yi ta haƙuri muna godiya, mu yi ta haƙuri muna godiya. Ba yadda za a yi namiji ya bani alheri, ya sake bani alheri, ya zo kawo abu ya kawo mata alheri, ya kawo iyayena alheri. In mata uku zai yi bayana, ko kishi ya zo zai murɗe ne aikata wani abu, sai in duba baya in ce menene bawan Allah nan yake yi mun bayan zaman auren nan? Yana duba gidanmu, yana duba ƙannena. Ya Allah ka bani haƙuri, ka bani haƙuri ya Allah. Inda an yi mun kishin nima an ƙi in zo wurin shi, da ban ji daɗin wannan zama har a duba ƴan uwana ba. In kina da wannan tunani zaki ba abu ya zaman ki da aka kawo haƙuri, ba za ki taɓa tinkaranta ma ki ce sai kin je kin mata wani abu ba.
Haka ne.
To ina so mu zama masu tawali'u, mu zama masu godiya wa Allah, mu zama duk abin da mazajen mu suka yi mu musu addu'a, mu zama kar kishi ta yi zafi. Don an bata abu ke ma an baki, don an bata abu ba a baki ba. Dama shi abin duniya ko a hannun ma'aifinka ne, in ba rabonka ba ne sai ya ba wani kana kallo.
Haka ne.
Ba wai a zaman aure don an yi wa kishiya misali wani abu ni ba a yi mun ba.
Ke ma fa wannan labarin da na ɗan baki yanzu nan, ita ma fa an mata.
To.
Ba za a yiwu a ce kila wani abu ne ko ana musguna mata ko wani abu.
To yadda dai muka samu labari, dota baby na, yadda muka samu labari, don abin labari ne ya sa muka hau mun gari za mu ɗan yi magana. Wallahi tallahi samun irin wannan mai gidan a yadda muka ji, sai dai mace ba ta yi ta sujjida na shukur ta gode wa Allah. Don akwai mazan da dama yanzu suna da halin abin da zaki ci da 'ya'yanki wahala ne, kuma yana da shi. Akwai mazan da suna nan in sun shigo gida, suna ƙofar gida zaki ji dariya, ha yana doso ki cikin gida ya naɗe fuskansa gam kamar musulmi da ba musulmi ba. Ana samun mazan nan.
Sosai.
Yau Allah ya baki namiji ya kai ki wurin nan, ya zo ya baki mota, Ya ɗau ɗawainiyan gidanku, ya ɗauki ƙanwarki a haɗa da abuyar zamanki su yi tafiyar aikin Allah.
Ya ɗau ɗawainiya.
Ko ma wanda za a aika ta ɗakin Allah baki santa ba, ba abin kishi ba ne. In dai kin san menene musulunci, menene ɗakin Ka'aba, ina ga kamar mijin nan ko ma wata ya biya bata santa ba. Bai kamata ta ɗauki zafi ba in har musulman ƙwarai ne. Dan yana da kyau ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Allah kuma ya wadatar da abin da Allah zai ba mu mu kasa ba wa na ƙasa da mu. Ko ba gaskiya ba ne? Bata kyauta ba. Mace ce yar uwana amma bata kyauta ba, amma muna fata Allah ya feta mu, kuma Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu. Don abu ya faru wannan kar mu yi ta kai zinan ya ce kai, kar a yi wannan. Duk abu in ya faru kar mu ci tsinuwa, don baka san gobe ko a ɗakin ka ba ne. Aiki ne na shaidan. In abu ya samu kamar yadda ya samu baiwa Allah nan, sai mu ce wa iyayenta Allah ba ta haƙuri. Wanda aka halaka ta, mu ce wa iyayen dama sanadiyan ajalinta a hannun yar uwarta ne yake. Ko babu komai, ko ba maganan maka da komai, za ta yi mata wannan aikin don an riga an rubuta ajalinta a hannun abuyar zaman ta yake. Amma kar mu bari mu mata don kishi ai ta ce ajalin abokan zaman mu a hannun mu yake, ba mu buƙata.
An gama aikata a ce kaddara.
Eh, a'a, ai kaddara Allah Ubangiji yanzu gashi muna ɗakin nan. Eh, innamal a'malu binniyat, da abin da yake ranki da shi ake aiki. Allah yakan aiko mu shi assa a aikata abin da bai so, amma ba don yana so ba, yardar Allah daban, mu shi Allah daban. Yanzu muna ɗakin nan kawai sai ya ruso mana, ita ce kaddara. Don ba mu san tsawa ba, ba mu san sauka ba, shi ne kaddara.
Haka ne.
Mu yi ta faɗa wa zuciyar mu, kar mu ta komai mu ce Allah ya aiko mana. Allah mashi'arsa yake barin mu mai abin da bai so, in ya ga dama sai ya hana. Mu dawo daga nan komai kaddara, mun san akwai kaddara Allah. Ga misali, in ɗakin ne ya faɗo kaina, kaddara ce. Na fita yanzu zan tsallaka hanya, mota ta zo ba mistake ta buge ni, kaddara ce. Amma ina kallon rijiya, ba shi ciwon hauka gare ni ba, ga rijiya a gabana, zuciya ta kwashe ni kawai, na gagara controlling, na tashi da ni da sani na ba hauka, na faɗa rijiya. In na mutu, in na kakkare, ba kaddara ba ce.
Zuciya ta ce da mashi'ar Allah ta ban dama na je na faɗi rijiya. Amma ina tafiya rijiya, ashe an sa murfi, ban gani ba. Ba mistake na je na hau rijiyar, sai ko murfi ta kurme da ni na faɗi. Kin ga wannan kaddara ce, don ban san da zaman shi ba ne.
To haka ne, Mama T, za mu je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, kuna dai sauraron wannan hira ne daga Malama Salamatu Ahmad Amiran Gwarinpa, wanda mu muke kira da Mama Tantalizer. Wannan hira namu mai tarin wa'azantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa ga baki ɗaya, saboda ita tana saka wa'azi kuma tana ƙara wa'azin nata yana ƙara nishaɗantar da ku da za ku gane sosai da sosai. To yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu.
Tozali, Tozali TV. Tozali, Tozali gidan TV. Shirye-shiryen masu gabatarwa.
Ta masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne Duniyar Soyayya tare da Malama Salamatu Ahmad, inda muke magana ne akan, ko in ce muke sharhi akan zafin kishi. To Malama Salamatu Ahmad, wanda muka fi mu muke kira da Amiran Gwarinpa ko kuma Mama T, Mama Tantalizer. To muna magana na muka je hutun rabin lokaci, yanzu zan ci gaba da kawo miki namu tambayoyin. To ke a ganin ki menene mai gida ya kamata yi, saboda mai gida ma yana taka rawa sosai gurin ganin haɗin kai da kuma raunana zafin kishin matayensa. To wani mataki ne, ko kuma in ce wani rawa ne mai gida zai iya takawa saboda ya ga ya daidaita, ya kula sosai a ganin cewa wannan kishin tsakanin matansa bai yi zafi da har za su kai ga illata juna ba?
Na gode. Ga shawara ta ga mai gida. Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan samu lokaci wa iyalansa, ya zauna da su, ya ji damuwansu, ya yi wasa da su, ya yi ɗan raha da su, ya yi ɗan guje-guje da 'yan ƙananu cikin matan. Mazanmu in suka ƙirƙiro wannan abu da sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin gidansa, kishi zai zama yana zama yana tafiya baya, yana zama withdrawal. Ka taro matanka guda uku in a week sau biyu. Hajiya Zumina, ya kike?
Lafiya kalau.
Ke uwar gida sarautar mata, kina nan kina kula min da gidan nan ko? Babba gare ki. Tsakar gida ke ce tsakiya. In kika watse komai ya watse. Namiji ya koyi siyasa da Kowa ka gwada mata kai ka ajiye ta kuma ka san ta zamanta.
Kowa ka bata muhimmanci.
Dota wannan yana ragar da kishi. In za su zama suna samun dama da iyalai ko da sau ɗaya a sati, a tara su matan a yi wasa da dariya da su. Akwai wanda na sani a nan cikin garin Abuja. In har tafiya zai yi, in har tafiya zai yi, na gaya miki matan duk sun manyanta, ai sun girma. In har tafiya zai yi, da wa'annan matan yake tafiya.
Su biyu?
Su uku.
Su uku.
In hotel zai kama, matansa uku zai kama hotel. Yana da ɗakinsa, kowa tana da wurinta. In kwana ɗaya biyu za a yi, ya riga ya san yadda zai bi kan matansa a hotel, don shiryayya ne shi da matansa. Uwar gida na gaba, zai uwar gida na gaba, biyu na baya, ya yi tafiya da su. Kin ga ina kamanta ba kowa zai iya ba, amma ina gwada miki kamanceceniyan adalci da namiji in ya fara irin hakan yakan rage kishi. Baka tafi da wata ba bare ta ce an bar ni. Ka ɗebe su kun tafi, tun da tafiyar nan ba kullum ba ne. In kuma har ba zai yi ɗiban su kullum ɗin ba, misali na yi ma wani mutum kawai, ban ce ai haka ba don da wahala. To abin da nake so na farko shine ai ta zama jifa jifa ana hira da mata, kowa ki gwada mata matsayinta. In kina ɗakin wannan yau, ba a ce don kina inda ki tana ɗakin ki, ni kar a shiga ɗaki na a zauna a bakin ƙofa kujera a ce ya kuka kwana ba. In yana wannan, wallahi daughter, in zai zagaye matansa huɗu ne, sai ki ga kishin ya ragu. Don kina gidan wancan, kana gidan wancan, amma kafin dare yayi kakan dan leka gidan sauran ka ce ya kuka ini, ya kuke. To in mace tana tunanin wani abu ma ka saukar mata, don ka zo ita ma ka ganta.
Ka ganta.
Shi kwanan nan ba ana nufin abin da kowa ke nufi shi ba ne. Kwana da ake nufi a musulunci, namiji ya riƙa zagaye iyalansa, ana dan canjin kwanaki don kowace mata ta faɗi damuwanta ranar tuwonta. Tattauna menene a gida, me damuwa, shine ranar girki. Kin gane? To in har yana haka zai sauƙi. In yana kamanta adalci, the word, in namiji na kamanta adalci, duk zafin kishin zai sauƙi wa mata. Don mu kamar yara ne. Kamar yadda na gwada miki misali, yanzu za ki ga mata suna jere su uku, in namiji ya fito ya dube ki ya ce kai kin yi kyau, in bai ce wa sauran wani abu ba, sauran da ki ji kamar za su fashe da bindiga, saboda kawai ya dan ya ce miki ya kike, saboda don me su bai ce musu ba.
To kin ga wannan ma kishi ne. To maza su rage irin wannan ba karkacewa gefe ɗaya. Lastly, kan namiji in matansa biyu uku ne ya fito fili ya bayyana ya fi son wata. Sallallahu alaihi wasallam ya ce a bayyana, a ɓoye. Ko ƴaƴanka ne kake da su da yawa, akwai wanda ka fi so don ladabi, don ƙoƙari, an ce kar ka bayyana ma wa ƴaƴa na fi son wani, sai yara su shiga gaba. Kai ka haifa, amma sai a ce an fi son wani, ni kullum ba a kira na yara ma kenan. Kin gani, bare mata. To maza su zamo su kamanta adalci. Na san suna ƙoƙari, mu kuma mata mu danni zuciya mu, tunda a ƙarƙashin su muke. We can't get it 100%, ba za mu samu komai 100% ba. Mata a tafin kafan su za mu ɗauki makulin aljanna. So mu ya kamata mu zamo masu ƙarfin haƙuri, mazan kuma su zamo masu ƙarfin adalci. That's the word.
Da farko kafin ki shiga maganan sosai, kin yi faɗi wani zance akan hikimar zama da kishiya, yadda akwai hikimomin da mata ko in ce mace ya kamata ta zauna da kishiyarta. To yanzu na dawo miki da wannan tambayar, Mama Tantalizer, ko za ki gaya mana wannan hikimomin da mace za ta yi amfani da shi? Saboda akwai masu kishiya da suke kallon ki. Wani hikima ne za ta iya zama za ta yi amfani da shi domin ta zauna da kishiyarta lafiya?
Hikima na farko, in sa a raina cewa ita ma bautar Allah ta zo yi. First, duk mace mai kishiya ta ɗauka kishiyar ta nan ko kuma abuyar zaman ta nan bautar Allah ta zo yi, tunda ita auren kawai ma bautar Allah ne. Kar ta ɗauki kishiyar kamar ta zo abuyar faɗa, abuyar kokuwa, abuyar zagi. In ta gwada an zo mata da abuyar dambe, abuyar faɗa, to daga nan ta fara samun lapses ita kishiya. Kiran da zan yi na farko wa uwar gida, don ni ma uwar gida ce. Da aka kawo min abuyar zama, akwai lokacin da aka kawo abuyar zama, ana shigowa da ita, ana ajiye ta, ni da ƙawayena first abin da muka yi, sai na shige da ɗan uwan amarya sun kawo ta ba a tafi ba ma, ina shigewa sai na yi haka da bayana. Sai aka ce mai nace a ɗora min kishiya ta a bayana. Aka ɗauki kishiya aka koya min ita a bayana. Na jijjiga ta, na jijjiga ta, na ce ƙanwata, ki kwantar da hankali ki, yadda na goya ki, yadda na goya ki, ni ma ki goya ni a zuciyarki. Kin ga duk siyasa ce ta rayuwa. Kin ga in ta zo da wani abu daga gonanta da na yi wasa da ƴan uwan da suka kawo ta daga gidan sai za ta sauwaka.
Zai za ta
Kin ga wannan ma wata siyasa ce. Ana nan da ta sati ɗaya da ta gama kwanakin satin ta guda, don budurwa ce lokacin da ta gama kwanakin ta na guda 7, ni ban bari wai sai ta zo ɗaki na ba. Tana gama kwanakin ta 7, mai gida ya gama shiryawa ya fita. Ban ji cewa ni uwar gida ba zan bi amarya ba, baƙuwa ta ce. Tunda a gidana ta zo ta same ni, in ita ce baƙuwa. Sai na shiga na ce barka, ina kwana, ban damu da wai yau miji ya fi, no, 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 don dole in san da zuciya na, don abin da na zo yi ta zo yi. Na shiga ɗaki na ce mata barka, ta ce ya ina kwana, na ce lafiya ƙalau, yaya kuke, mai gida ya fita? Ta ce eh. Na ce to Allah ya dawo mana da shi lafiya. Ta ce amin. Na ce Allah ya bashi halaka ya ba mu. Ta ce amin. Kin ga wannan siyasa da ina rage wa kaina kishi, ita kuma ina sako ta a jikina, in ma da me ta zo mun, in dai ta gari ce za ta sassauta.
Haka.
Kin gane? To haka ake dabarar zaman kishi. Na san akwai kishi yadda ko kina so ki zauna da ita lafiya, takan taho da zafin kai, sai na fidda ita, inda ƴaƴa ma sai na kore ta. Ina kiran wa'annan kishiyoyi mu daure mu yi haƙuri, don akwai ji tsoron Allah, don akwai haƙƙi.
A ji tsoron
Ki samu mata da mijinta, ƴan ƴaƴanta a kora ta, ƴaƴa su zama abin tausayi. In ke ma amarya bar miki nauyin ƴaƴan nan aka yi kafin ki fara haifar naki ƴaƴan, ai sun zama miki jidali. So a bar kowace uwa a mumbarin ƴaƴanta. Ita kuma uwar gida, don Allah ta haƙuri da amarya, kar ta ce baki isa ki ɗauke mun miji ba. Don menene? Mijin ai ba a rubuta a goshin shi na kike kaɗai ba, namiji ne mai mata huɗu, an amince ya huɗu. In kika tuna wannan, ke ma sai ki daure. Kina ji zaki yi ɓanna, kishi zai ja ki, sai ki ce no, yana da right ba ya ƙara uku bayana. In kika yarda da wannan, imani ta shige ki, kina ganin wannan Kudus Kayyum Hakim yana kallon ki, to sai ki ga gaba ɗaya kullum kina samun taslimi na zama. So ina kiran mata da barbaru shine mu ja juna a jiki, da amarya da uwar gida, kowa ya gwada kowa shi ma wani ne, kowa ya gwada wa kowa auren nan ya zo bauta ne, kar wata ta ɗauka an zo a ci mata kuɗin miji babu. To in mata sun yarda da wannan, akwai dabara ne na zama da kishiya. Kuma in yarinya in ba ta gari bace ba, kika bi ta da wannan, za ta ce ga ta dattijiya, samun ta ne da ƴaƴanta da mijinta, gashi sai bi na take yi, wallahi bari ni ma in sauko mata ladabi. Kika ga ta yi buyin, kaga in ta sauko shikenan.
To masha Allahu, Mama Tantalizer, daga ƙarshe tun da lokaci ya ɗan fara kwankwasa mana ƙofa. Wani shawarwari za ki iya ba mu, ni kaina da masu kallon mu, akan wannan maudu'i ta zafin kishi ga ma'aurata?
To ya finally, zafin kishi ba shi da rana. Kishin dai wajibi ne. Don in baki yi ta ba ma Allah zai tambaye ki. Mijinki ma kishinki wajibi ne. Shi ma namijin kishi da aka ce shi ma ba magana ya ta shafa miki duka yana zagin iyayenki wai don ya ganki kin tsaya da wani kun gaisa, ba shine kishin ba. Ba shine kishin ba. Kishi shine na ga matata ta fita ta tsaya da wani, kuma ni ban ji daɗin wannan abu ba.
Sai in matar ta dawo sai ya ce, ya ne na ga kin tsaya da wani? In ta ce a'a, gaisawa kawai muke yi. Sai ya ce to ba na so. Don kin ga ke ɗin nan kaya ta ce. In kayan jikinki ni na saya, ga ɗan abun ado ni na saya. Ya za a yi kawai na kawo kaya kin sa mai kyau, kawai daga kin tsaya da wani kato yana ta kallon kwalliyan. Kin ga ya dawo ya gwada kwalliyan ne da ya yi wa matansa wani yana gani. Kin ga shi kishin kar wani ya ga matansa don abin da ya kashe kuɗi ya biya sadaki ya mata kwalliya. Kin ga shi ne kishin. Ban da duka. Don in kana dukan ta ta koma ɗaya, ya za ka yi? Bare mu mata fuska mu ba ya kamar roba. Ka mare ta ba ka gobe sai ka ga baka son ganin fuska. Ai haƙuri. Mu kishi saboda Allah, mu kishi saboda Annabi. Namiji in zai yi kishi ya yi shi saboda Allah, mace ma in za ta yi ta yi shi saboda Allah. In mun yadda muka yi kishin a level ɗin da musulunci ta ce a yi, sai ki ga ba komai. Ba wurin da musulunci ta ce mu kashe juna shine kishi. Ba wurin da musulunci ta ce ki zagi
Dan abin da yake faruwa kenan yanzu Abubuwa da yawa kishiyoyi suna abubuwa da yawa, in ba su kashe mijin ba su kashe matan, in ba su kashe matan ba su kashe 'ya'yan kishiya.
Sai ai haƙuri. Don girman Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonku, ɗan uwanmu musulmai, ƴaƴanmu da iyayenmu da duk ƙannenmu, ya Allah ku yi haƙuri. Duniyar nan ƙarariya ce, fadarriya ce, ba za a dawwama ba. Muna roƙon Allah, mun san duk zuciya akwai azazanci. Wanda suka yi laifi ba muna cewa ɗan wuta ba, a'a, don mu ma ba mu san kanmu ba. Wa'innan mata da suke aikata wannan abu, ya Allah Ubangiji ka musu magana a zukatansu. Ya Allah ka ba su sanyin zuciya. Mu kuma da ba mu taɓa yi ba, ya Allah ka yi mana makara. Ya Allah ka kare mu daga haka. Kuma Allah ka ba mu dama mu musulmai mu bar cewa yar wane ne ne iyayenta, Allah wadar babu, ba za ka aiki abu ka so ya ɓaci ba. Don mun aifi kayan mu ba mu isa renon su yadda muke so ba, Allah ne mai yi. So ina kira duk iyaye mu haƙuri, mu ci gaba da tarbiyyantarwa kafin mu aurar da 'ya'ya. Yana cikin huɗubar da za mu yi wa 'ya'ya kafin mu kai su ɗaki. Ba tarin kayan duniya da bukukuwa muna nuna abin duniya, 'ya'yan ba tarbiyyan zuwa zaman gidan aure ba. Duk namiji in zai kai 'yarsa ɗaki ya gwada mata cewa mijinki mai mata huɗu ne, ko da kin shiga za a yi wani, za a ƙara aure, ki daure, kin ga gidanku ko iyayenki kaza ne. Don Allah iyayen mu koyi wannan irin fatawa wa yara in da mu kai su gidajen maza. Kin ga za a kashe musu moral na in sun je su fara aikata irin wannan abu, don za su tuna daga gida yana cikin sharaɗin da aka bar mun fa na zama aure: kar in zama mai zafin kishi, kar in halaka miji, kar in damu ƴaƴan kishiyoyi na su zama nawa, don ni ma na aiki nawa za su tashi da ƴaƴanki. Wallahi in muna kawo irin wannan tarbiyya da faɗakarwa wa yara, wannan kashe-kashe da wannan kone-kone da ake zai yi sauƙi.
To masha Allah.
Zai yi sauƙi.
To Mama T, mun gode sosai.
Kuma Allah Ubangiji ya taimake mu. Mu kuma iyaye Allah ya ba mu haƙuri.
Amin ya Amin ya Amin ya
Allah wa ƴaƴanmu albarka. Wanda suka watse cikin ƴaƴanmu, ya Allah don girman sunayenka, ya Allah ka dawo mana da su hanya.
Amin, amin.
Ya Allah, abin da ya faru nan da muke samun labari, iyayen wannan marigayiya sai haƙuri. Allah ya riga ya sa an yi. Amma maganar mutum ya je yana yanke yanke, ƙone ƙone, tare taren hanya, ya ce kaddara ce, haka Allah ya shirya masa. Allah bai shirya ba wani abu sai in abin da Allah ya ga daman ya rowa da kansa. Kamar yadda na yi misali, kina tafiya mota ya kaɗe baki sani ba, kana sama da ake ya faɗo, wuta ya zo ya ƙone ka baka sani, shine kaddara. Amma zukatanmu ya ta kuna mashi'a ta kai mu mu yi aiki, mu yi haƙuri. Muna ga za mu yi ba shi ne mu yi ta inna lillahi wa inna ilaihi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kana yawan yi sai Allah ta kore maka shaitan, sai ka ji ka zama a solid Muslim, kuma wannan abu zai yi sauƙin aikuwa.
Insha Allah.
Insha Allah.
To Mama T, mun gode sosai da sosai da fatan kuma mun kara gayyatar ki, Amiran Gwarinpa za ta zo mana ta ansa.
Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya sa mu dace.
To insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi. Ta masu kallon mu, kun dai ji wannan hira mai ɗan ƙaran daɗi mai tarin wa'azantarwa da ilmantarwa daga Malama Salamatu Ahmad, wanda aka fi sani da Amiran Gwarinpa, wanda mu kuma muke kira da Maman Tantalizer a nan garin Abuja.
Masha Allah.
To duka duka nan da aka ma'ana muka kawo ƙarshen shirin namu na duniyar soyayya akan zafin kishi. Sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni har kullum mai gabatarwa Maryam Idris nake cewa mu huta lafiya.